Shugaban ƙasar Najeriya ya samu gagarumar tarba daga al'ummar ƙaramar hukumar Sandamu. A ranar Juma'a 27 ga watan 1 na shekarar 2023, Shugaba Buhari ya samu gagarumar tarba daga al'ummar ƙaramar hukumar ta Sandamu a yayin da ya ziyarci ƙaramar hukumar domin ƙaddamar da wasu ayyukan raya ƙasa wanda gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Alhaji Aminu Bello Masari ta gudanar na wasu hanyoyi guda biyu a cikin ƙaramar hukumar. Hanya ta farko da shugaban ƙasar ya buɗe hanya ce da gwamnatin jihar ta gyara tare da sanya mata kwalta Dunlop, wadda ta tashi daga Sandamu Rogogo zuwa Babban Mutum, wadda take da tsawon kilomita da dama. Hanya ta biyu hanya ce sabuwa fil wadda gwamnatin jihar Katsina ta asasa kuma ta aiwatar da ita, wadda ita ma ta tashi daga Gurjiya, Karkarku, Kwasarawa zuwa Sandamu, wadda take da tsawon kilomita 14. Shugaban ƙaramar hukumar Sandamu, Honorable Usman Nalado, tare da ɗan takarar majalisar dokoki mai wakiltar ƙaramar hukumar, Honorable Dan Ango, da sauran al'ummar ƙaramar hukumar su ne suka tarbi shugaban ƙasar. Kazalika shugaban ƙasar ya samu rakiyar gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari, mai ba da shawara akan fannin shari'a na jam'iyyar APC na ƙasa Barista Ahmad Elmarzu, dan madaman Daura, hakimin Dumurkul, tare da wasu daga cikin ma'aikatan gwamnati. Daga cikin waɗanda suka shaida buɗe hanyar sun haɗa da kwamishina na ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Katsina Alhaji Tasu Dahiru Dan Dagoro, mai baiwa gwamnan jihar Katsina shawara akan ilimin 'ya'ya mata Hajiya Amina Lawal Dauda Mani, babban sakatare a ma'aikatar ayyukan jami'an gwamnati da sauran al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.